So illar dai rashin gyaran jiki ga mace kashi na uku, don mun yi kashi na ɗaya, warin gaba, wace ce, duka mun kawo. Kashi na uku, babbar illar rashin gyaran wannan gurin shine kashe wa ɗa namiji sha'awa. Mijinki zai zama baya sha'awar ki kwata-kwata, kuma gashi ke kaɗai ce a wajensa. La'alla mutum ne mai ƙoƙari, mai ibada, yana kare kansa, sai ya zamana ya mutu kwata-kwata gabansa. Ba zai iya wani function ba, da kin buɗe sai wari, ba zai ga ƙazamta. Duk inda datti yake, mata ana ta muku wa'azi, malamai da waye, ku ƙwaƙule, ku gyara, ku wanke, ku yi ƙanshi. To, akwai wanda suke da'awa ma namiji ya sha gabanku da sauransu, muddin yana wannan warin. Zama daman ga najasa kan najasa. Najasa ne, najasa ne. Ga wari, ya zama cuta. Idan Alhaji matarka tana da irin waɗannan abubuwa na ƙyama, kar ka je ka yi ta bankan maganin ƙwayoyin ƙarfin maza ne, Viagra, wacece wacece. You don't need for that. Ba ka buƙatan haka. Ba ka buƙatan waɗannan. Abin da kake buƙata tsafta na matarka. In ta ƙi gyarawa, ka ƙara mata, ka ƙara aure. Alhaji, wata kuma ta yi maka muguntan a haka ne gabanka ya mutu. Saboda kar ka je ka ƙara aure, ba za ma ka san kana da lafiya ba wallahi. Sai in ka je ka keɓe da wata, ko kuma ka je ka auri yarinya lafiyayya mai jini a jika, ko kuma mace mai tsafta. To a nan za ka gane ashe kai hajiya ta kashe ka ne, ta mai da kai rugwagwa. Gashi general lamba ɗaya ne a rundunar soja, amma kurtu a cikin gidansa. Ba zan fasa faɗan wannan kalmar ba har sai an gyara. Kai ma kuma sai ka yi amfani da sirrin abinci magani, ka sha magani wanda ya kamata, domin me? A samu iya sauke haƙƙi na Allah Maɗaukakin Sarki da ya ɗora. Kuna ganin jiya a wancan bidiyo har sai da na kawo muku hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana cewa wajibi ne ku biya wa matanku buƙata, ba wai mu biya wa kawai kanmu buƙata da ka kawo kaman agwagwa taka ta biya kawai ka kwanta, ita ka barta, ka barta da warin gaba, ka barta wata masa ce in ka gama. Za ku ga ina ta bala'i akan wannan ɓangaren. Na san abin da ke faruwa ne, ina da experience, ba wai na auri mace ɗaya ba ne. Kun ganni nan ɗan yaro da ni mata, kuma yanzu ma ba zan ce komai ba dai, duk da dai a kusa da hajiya ne, amma dai kowa ya sani. So alhamdulillah, za mu tsaya a nan insha Allahu rabbi. Amma dai ina cewa mata ku dinga kama ruwa da ruwan ɗumi da ruwan ɗumi, ku daina amfani, ku dinga yin lalle a ƙafanku. Ba zan fasa ba ku fa'idoji ba. Ku dinga lalle a ƙafanku, yana ɗauke da wasu strong antibiotic, yana ɗauke da strong antibiotic da yake tsuke gaban mace. A ƙafa aka yi, amma a gabanta zai yi aiki, a ƙwaƙwalwanta zai yi aiki. Mace mai yin lalle tana ƙara samun kaifin basira. Bincike ne ya tabbatar, ku je ku tambayi 'yan China. Dukkanin wani point da yake ƙwaƙwalwa yana a tafin ƙafa. To amma ba mu shiga wannan maudu'in ba, za ku ji mu a karo na gaba. Ku danna mana liking, sannan da comment, ku dinga tambayoyi, zai ƙara mana ƙarfin gwiwa jama'a.